Mutumin da duk zai ga cewa ya wadatu daga abin da manzon Allah ya zo da shi, to yana cikin ramin halaka. Mutumin da zai ga cewa ya wadatu daga shiriyar sahabban manzon Allah, to kuma yana cikin halaka. Sannan kuma ba a auna gaskiyar mutum ko rashin gaskiyarsa ta hanyar yadda ya taurare akan addini. Abin da ake lura da shi hujjarsa. Ya iya fahimtar kuskure akan addini ya taurare har ya mutu akai, to wannan kuma bai zama hujja ba. Amma menene fahimtarsa? Ya ilimin sa yake, tataccen ilimi ne ko gurbatacce ne? To wannan shine abin da ake kafa hujja da shi tattare da mutum. Amma kawai idan muka ce yadda mutum ya zama mai zafin riko da addini, a ba muna da wanda suke azumin wata 3 ba, sai mu ce daidai suka yi. Tun daga Rajab za su yi Rajab gaba ɗaya, su yi Sha'ban gaba ɗaya, har sai Ramadan, sai an ga watan karamar sallah sannan su sha ruwa. Amma mu mun tabbatar cewa ba akan tafarkin manzon Allah suke ba wannan, tunda manzon Allah bai koyar da wannan ba. Mafi tsananin ko mafi wahalar ko mafi yawan azumin nafila da manzon Allah ya nuna cewa ya halatta ai shine azumin Annabi Dawud. Lokacin da Abdullahi bin Amr bin al-As ya ce zan iya yi sama da uku a wata, ya ce yi kaza, ya ce zan iya yi sama da kaza, zan iya yi sama da kaza, har Annabi ce to kai yau, gobe ka huta, jibi kai gata ka huta. Yace domin shine azumin Annabi Dawud. Wa kana ahabbu siyami ila Allah siyamu Dawud, kana yasumu yawman wa yufṭiru yawman. Sai ce zan iya yi sama da haka, sai manzo Allah ce babu azumi sama da haka inda na nafila ne, babu azumi sama da haka. Abdullahi bin Amr bin al-As sai ya dakata inda manzo Allah ya dakatar da shi. To kaga ashe kenan mutum idan ya ɗauki abu da zafi, wannan sai a bincika a ga menene hujjarsa. Kar ya burge ka dan ƙarfin rukun da yayi da abin, ba ya da sassauci a kai. Wannan ba zai zama abin burgewa ba sai in abin da ya riƙe din daidai ne, gaskiya ne, bai saba wa tafarkin magabata ba.